Ke amarya ce ko kuma mai shirin neman haihuwa ko ɗaukar ciki, ki kasance tare da mu har ƙarshen wannan bidiyo inda za mu faɗa miki abubuwa da ya kamata ki kar magungunan da bai kamata a ce kin sha ba a lokacin da kina da juna biyu, domin kada ya haifar miki illa ko kuma ya naƙasa miki jaririnki ba tare da kin sani ba. To waɗannan magunguna da na lissafo, duk da cewa yana da matuƙar muhimmanci da zarar lokacin da kika yi aure a matsayinki na budurwa, bai kamata a ce kin sha kowane magani ba ba tare da sanin kina ɗauke da juna biyu ko ba ki ɗauke da shi ba, ko ba tare da likita ya rubuta miki ko wani abu makamancin haka ba. Shi yasa in an je asibiti za a iya tambaya kina da aure ne, sai sa ana tambaya kina da aure, kina da aure ki ce eh, in kina da juna biyu ma ki faɗa cewa kina da juna biyu. Idan kuma baki san kina da shi ko baki da shi ba, ki ce a miki gwajin juna biyu domin a tabbatar babu kafin a baki waɗannan magunguna. In kuma ke already kina kan shan wannan magungunan ne, kamata yayi a ce kin faɗa likitan ki yanzu kin yi aure ko kuma wani abu makamancin haka, domin kada a rubuta miki kuma ki sha daga baya a zo a samu matsala ko wani abu makamancin haka. Daga cikin waɗannan magunguna shine za mu fara da painkillers, wato analgesics, magungunan da ana sha domin ciwon jiki, especially during Ramadan, za a ce an yi aiki an gaji ko wani abu, ciwon kai ko wani abu makamancin haka, sai a ɗauki su Sodrex ne, su ibuprofen, su sauran magunguna ana ɗauka ana sha. To idan har kin ji ko kina jin zazzaɓi, a ɗau abunan Panadol ko wani abu a dinga sha ko wani abu makamancin haka. Kada ki sha any painkillers, analgesic ɗin nan, kar ki yadda ki sha ko ɗaya daga ciki ba tare da sanin likita ba ko kuma sanin kina da ciki ko baki da ciki ba. Domin mai ciki only paracetamol ne aka yarje mata ta sha. To idan har akwai wani kika je kika sha wani analgesic ko abun nan kika sha kuma ya zo ya kawo miki illa, to babu ruwanmu. Amma mu dai mun ja miki kunne akan kar ki sha painkillers. Sai kuma na biyu shine antibiotics. A'a, ina jin typhoid ya kama ni, typhoid da malaria ya kama ni, bari in je in siya ciprofloxacin in sha, bari in je in siya amoxicillin in sha, bari in je ina jin gudawa, bari in siya tetracycline in sha, bari in je in siya jari yellow in sha da dai sauransu. To daga zarar kin yi aure ki aje waɗannan magungunan gaba ɗaya ba tare da izinin likitan ki ba, bai kamata a ce kin sha kowane magani ba. Idan kin ji wani abu na damun ki, ki maza ki garzaya asibiti mafi kusa da ku domin a baki maganin da ya dace da masu juna biyu ko kuma masu shirin juna biyu, ko kuma a tabbatar da cewa kina ma ɗauke da wannan juna biyu, domin kada ya kawo miki naƙasa. Domin yara da yawa ana haifansu da naƙasa, wani ba hannu, wani yana zuwa da hanji a waje, wani in ba kya so ki haifi waɗannan yaran, kin ga kamata yayi a ce kin kiyaye waɗannan magunguna. Sai kuma magani na gaba da za mu yi magana shine maganin tashin zuciya. Kada ki ce wai kina da juna biyu, ina jin tashin zuciya, ki je wajen mai kemis, ina so a bani maganin tashin zuciya, shi kuma zai ɗauka ya baki saboda bai san cewa kina ɗauke da juna biyu ba ki ɗauke da juna biyu, shi bai sani ba. Wasu na tambaya amma wasu ba su tambaya, kawai abin da ka zo nema shi za a ɗauka a baka. To yana da matuƙar muhimmanci ki je asibiti likitan ki ya ɗaura ki akan magani da ya dace, domin shi sai ya ɗau history ki kafin ya baki waɗannan magunguna. Sai abu magani na gaba da za mu yi magana a kai shine antidepressant, maganin da ake ba da domin saita mene na sinadaran da suke kula da mood naki ko kuma sha'anin ƙwaƙwalwa ko wani abu makamancin haka. So idan har especially waɗanda suna da psychiatric matsala ko kuma waɗanda suna da ɗan migraine ko waɗanda suna kan antidepressants, abun nan, idan kana kan waɗannan magunguna, kamata yayi a ce in kana sha ne kika yi aure, to sai bayan kwana kaɗan kamata yayi a ce ki je asibiti ki faɗa idan ki tabbatar kina da juna biyu ko baki da juna biyu. Daga kin ji alamu, idan kin gano kina da juna biyu, ki dakata da shan maganin nan har sai kin je kin duba likita, kin faɗa mishi, in ya ce eh za ki iya sha ko kaza tukun kafin ki sha, amma kar ki sha kai tsaye ba tare da kin sani ba. Wannan su ne kaɗan daga cikin magungunan da mace mai ciki bai kamata a ce ta sha ba lokacin da take da juna biyu. Kar ku manta ku mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabon shirye-shiryenmu. Ku danna mana like domin ba mu ƙwarin gwiwa. Sai kuma ku faɗa mana wani magani ne bai kamata a ce, wani magani ne muka manta ba mu ambato shi ba, ku ajiye mana a comment section. Sai kuma idan kin sha wani magani ya miki illa, ki rubuta mana experience naki, domin haka zai matuƙar.
Taimaka mana domin mu ci gaba da wayar da kan al'umma. Kar ki manta ki tura bestinki, bestie ma ta tura bestinta, ku share wannan bidiyo har mu kai saƙon ya je inda